أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da karatun mu na tafsiri, jiya mun tsaya cikin suratul Ma'ida aya ta 45. Yau in Allah da za mu tashi daga kan aya ta 46. Allah yana ci gaba da ba mu labarin Banu Isra'ila, ya ce mana wa qaffaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam, sai kuma muka biyo da Annabi Isa dan Maryamu akan asarin su wa'ancan annabawa na baya da Allah ya ba mu labari. Ya ce mana inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lillazina hadu war-rabbaniyuna wal ahbaru bima istuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada. Cewa mun saukar da Taura kuma mun saukar da ita ga annabawa da yawa waɗanda suka zo bayan Annabi Musa, duk da ita suka yi hukunci. Sun yi wa Yahudawa hukunci da ita, sannan a rabbaniyuna da ahbaru malaman su suma da ita suka yi hukunci. To bayan Allah ba mu labarin waɗannan, sai ce mana to bayan waɗannan mutanen sun ƙare, sai kuma muka biyo da Annabi Isa. Kaffaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam, sai muka biyo da Annabi Isa dan Maryamu a bayan su. Shi kuma da ya zo sai ya zama cewa aikinsa irin nasu ne, amma da bambanci, saboda an bashi littafin da ba basu ba. Saboda haka aikinsa na farko musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gazgata dukkan abin da ya tarar kafin zuwansa, wato ya gazgata abin da yake cikin Attaura din kenan, a cewa hukuncin littafi ne na Allah, Allah ne ya saukar da shi, amma ga wani yanzu ya zo da shi sabon littafi wanda da abubuwan da suke babu su a cikin Taura din, wanda shine wa atainahu injila. Saboda haka sai muka bashi littafin Injila, fihi hudan, shi ma Injila din akwai haske a cikinsa, wa nurun, sannan akwai shiriya a cikinsa, kamar yadda Allah ke cewa inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur, cewa mun saukar da Taura akwai haske, akwai shiriya a ciki, akwai haske a ciki. To shi ma ita ma Injila ɗin da aka bashi, ita ma akwai shiriya a ciki kuma akwai haske a ciki, kamar yadda a Taura ɗin take. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati, sannan kuma yana gasgata littafin Injila ɗin, yana gasgata abin da yake bayan shi na Attaura ɗin. Wa hudan, sannan kuma wa har yanzu dai shiriya ne, wa mau'izatan lil muttaqina, sannan kuma wa'azi ne ga masu tsoron Allah a cikin su su Bani Isra'ila ɗin gaba ɗayan su. Da Annabi Isa ya zo da wannan littafi, sai ya zama cewa mutane kaɗan ne daga cikin su suka gazgata shi. Duk lokacin da Allah ya aiko littafi, ya aiko annabawa, aka kafa addini, to a jikin wannan addinin akwai abubuwa da yawa da ake kafawa. Ana kafa siyasa a jikin addini, ana kafa tattalin arziki a jikin addini, ana kafa zamantakewa a jikin addini. Wato ana kafa society da community gaba ɗayansa a jikin addini, yadda idan ya kafu shi society ɗin ya zauna da gindinsa, to idan ba a yi sa'a ba sai ya zama mutane suna da wasu maslahohi a gefe banda maslahar addini ɗin. Akwai wanda sakamakon kafuwar wannan daular ta addini, kowane addini ne, za su zama su ne shugabanni. Idan lokaci ya nisa, sai ya zama maslahar su ta shugabanci ta fi wannan maslahar addini. Akwai waɗanda a jikin wannan daular su kuma za su kafa kasuwanci, sai ya zama cewa an kafa tattalin arziki mai ƙarfi. To sai a samu wasu mutane wanda su kuma maslahar su ta wannan tattalin arzikin ta fi maslahar addinin a wajensu.
Sai a kafa zamantakewa, sai zama akwai wasu mutane wanda su kuma suna jin cewa mu ne 'yan asalin gari kaza, mu ne 'yan asalin waje kaza, mu ne jama'a kaza. Sun kafa wani identity wanda sai zama maslahar wannan identity din har ta zo tafiye musu akan maslahar addini. To daga jama'a ta zama haka, to jama'a ta samu matsala kenan. To shine sai Allah ya aiko wani annabi saboda a zo a rusa wannan ginin, saboda wannan ginin addini ne gina shi, amma jama'a sun lalata ginin, sun shigo da wasu abubuwa a ciki. Saboda haka sai a zo a rusa wannan ginin, sai a sako daga farko, ya zama cewa a dawo da maslahar addini ita ce a tsakiya. To a irin wannan zamanin da muke ciki da Allah baya aiko annabawa, to dole sai dai malamai ne daga gefe za su dinga wannan aikin don jama'a su gane cewa maslahohin mutane da suka haɗu da maslahar addini. Maslahohin mutane ba matsala ba ne, amma ba su ne priority ba, ba su ne akan gaba ba. Yanzu misali, in muka kalli ƙasar mu, ƙasar Hausa, nan arewacin Najeriya misali, za mu ga dukkan gidajen sarauta da suke arewacin Najeriya jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo ne ya kafa su, wato maslahar addini ce ta kafa su. Amma yanzu wa'yansu mutane suna cin gajiyar gidan, sun samu wa'yansu priorities wa'yanda sun mafi na addini. Wanda yake kan kujerar sarauta baya san abin da zai taɓa wannan kujerar, ko da ko abin da zai taɓa wannan kujerar addini ne. Wanda ya haɗa maslaharsa da sarki yake kasuwanci baya san abin da zai taɓa kasuwancinsa, ko da ko wannan kasuwancin addini ne. Wanda ya haɗa wata maslaha da gidan sarki yake da wata maslaha ta zamantakewa baya san abin da zai taɓa wannan maslahar, ko da ko abin da zai taɓa wannan maslahar addini ne. Tare da cewa kuma da farko addinin ne ya kafa wannan abin da aka zo aka jijjingina da jikinsa aka kafa dukkan abubuwan da aka kafa. To shine abin da Allah yake gaya mana ya faru a lokacin da Allah ya aiko Annabi Isa. An kafa addinin Annabi Musa wanda shine addinin Yahudanci, to amma sai zama an kafa sarauta a jikin shi, an kafa wasu abubuwa a jikin shi wanda sai waɗannan abubuwan aka ba su muhimmanci fiye da addinin. Saboda haka lokacin da Allah zai aiko Annabi Isa alaihi salam, sai ya aiko shi da sabon littafi wanda yake da hukunce-hukunce sababbi wanda za su yi wa wancan tsohon hukuncin wanda aka kafa maslahohi a jikinsa, za su yi musu garan bawul. To duk lokacin da Allah ya aiko annabi irin wannan, ko malami ya zo da wani abu na addini da zai kawo maslaha, to zai haɗu da resistance, wato zai haɗu da tirjiya. To irin wannan tirjiyar ce Annabi Isa alaihi salam ya haɗu da ita, wanda har ta kai ga cewa an ɗauki matakin halaka shi, Allah kuma ya tsiratar da shi. Shine Allah yake gaya wa jama'arsa cewa mau'izatan lil muttaqin. To wannan littafi da na aiko muku, bayan kasancewarsa haske ne, shari'a ne, to sannan kuma wa'azi ne ga masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. فليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه. Su waɗannan mutane waɗanda Allah ya saukarwa Injila, to lallai lallai ya wajaba su yi hukunci da abin da yake cikin wannan littafi. Kamar yadda aka yi wa mutanen Attaura wa'azi cewa su ma su yi hukunci da abin da yake cikin littafinsu, to su ma waɗannan ana musu wa'azi da cewa su yi hukunci da abin da yake cikin littafinsu. Ko dai su rungumi addinin, su yi hukunci da abin da yake cikinsa, su daina kafircewa abin da yake cikinsa, ko kuma kar su zo wajen wanda aka ba Ƙur'ani su ce sun zo neman hukunci. In za su zo wajen wanda aka ba Ƙur'ani su ce sun zo neman hukunci, to su ajiye littafin su zo su bi Ƙur'ani gaba ɗaya. Ba a yin atu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Idan ko ba su bi musulunci ba, to su koma su yi hukunci da abin da yake cikin littafin nasu gaba ɗayansa. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. Duk wanda ga wani abu a cikin littafinsa amma ya ƙi hukunci da shi, to haƙiƙa wannan mutumin ya zama cikin mutane fasikai. Allah ya kiyaye mu. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وأنزلنا إليك الكتاب يا رسول الله، mun saukar maka da littafi بالحق, mun saukar maka da wannan littafi da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi. Shi kuma wannan littafin yana gazgata abin da ke gabaninsa na Injila da Taura da Zabura da suhufu Ibrahima da suhufu Musa da dukkan littattafan da Allah ya saukar kafin zuwan ka, kafin zuwan Alkur'ani. Musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata shi. Amma shi kuma yana da bambanci da sauran ta fiska ɗaya. Baya ga cewa yana gaskata shi, wa muhaiminan alaihi, sannan kuma Allah ya ɗora shi akan dukkan sauran littattafan. Idan ya zo, to dukkan sauran littattafai sun zama mansukhai kenan, Allah ya soke su, sai shi wannan littafin shine za a zo a yi aiki da shi. Sai shi wannan littafin shine za a zo a aiki da shi a matsayin shine yanzu shari'a na ƙarshe da ya zo daga wajen Allah subhanahu wataala, wanda daga shi kuma ba wata shari'a da za ta zo. Wannan ɗin shine kuma abin da za a ci gaba da aiki da shi ila an yarisa Allahu al-arda wa man alaiha muhaiminan alaihi fahkum bainahum bima anzala Allah. Saboda haka duk lokacin da suka zo suka same ka suka ce kai musu hukunci, to kai musu hukunci da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min al-haqq. Kar ka bi son zuciyarsu, ka bar abin da Allah ya saukar maka na gaskiya. Wato kamar lokacin da suka zo da shi wannan mazinaci da waccan mazinaciya da suka zo da su, suke so Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu hukunci na son zuciyarsu. A hukuncin da suke na son zuciya shine, tunda suna ƙoƙarin kullum su canja hukunce-hukuncen yadda za su dace da manyan mutane. Wato idan ƙaramin mutum ya laifi, sai a masa hukunci yadda yake a rubuce a littafi. Idan babban mutum ya laifi, shi kuma sai a canja hukuncin. Saboda suna tsoron kar ya zama cewa sun canja hukuncin, sun yi hukunci daban-daban, jama'a su yi magana, sai su canja hukuncin gaba ɗaya saboda son zuciya, yadda za a iya wa kowa wannan hukuncin ba tare da an ce sun yi segregation, sun bambanta hukunce-hukunce ba. Saboda haka maimakon hukuncin rajmu na wanda idan magidanci ya yi zina, su ce abin da za a yi shine za su zo su yi musu ‘yan bulali haka. Idan suka yi musu ‘yan bulali, shikenan, sai a ɗora su akan jaki, a shafa musu baki a jikinsu, shashafa musu wani abu mara kyau, sai a ɗora su kan jaki, a juyar da fuskar su baya, a zagaye gari da su, kowa yana kallon su. Saboda haka sai kuma a ƙyale su ci gaba da rayuwarsu. Wannan shine hukuncin da suke yi. Sun koma kan son zuciya, sun tashi daga hukuncin Allah. Matsalar a ciki shine wannan son zuciya din. Amma idan ya zama cewa hukuncin ne wani dalili ya sa ga wata maslaha ta al'umma, ga wata maslaha ta al'umma, ba son zuciya ba, to akwai rukhsa cikin irin haka, kamar yadda ya faru zamanin Sayyidina Umar da zamanin Sayyidina Usman, wayansu hukunce hukuncen aka jingine su saboda maslahar al'umma. Amma in ya zama son zuciya ne kamar yadda su suka yi ɗin nan, to ya zama abin ƙi. Shine Allah yake cewa man lam yahkum bima anzalallahu ulaika humul kafirun, man lam yahkum bima anzalallahu ulaika humuz zalimun, man lam yahkum bima anzalallahu ulaika humul fasiqun. To saboda haka sai Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam la tattabi ahwa'ahum, kar ka biye wa san zuciyarsu, amma ja'aka min al-haqq, ka bar abin da Allah ya aiko maka na gaskiya. Da kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowace al'umma da Allah ya aiko wa annabi, to ya ba ta hanyar da za ta biya, ba ta manhaji, ya ba ta shari'a, ya ba ta manhaji. To shi manhaji ya fi shari'a faɗi, saboda shi manhaji a cikinsa ne ake cire usulul shari'a. Ita shari'ar, wato ɗaiɗaikun hukunce-hukuncen da za a yi idan ɗaiɗaikun al'amura sun faru. Misali, idan rigima ta shiga tsakanin mutane, ya za a yi a warware ta? Idan wani ya aikata laifi, ya za a yi a hukunta shi? Idan an samu uqud, ya za a ƙulla su? Uqud, tun daga uqud na ƙulla ciniki da ƙulla aure da ƙulla duk abin da ake ƙullawa dai, ya za a ƙulla shi? Wannan shine shir'a, wato shari'ar da za a bi. Minhaj shi kuma shine usulul fikr ko usulul fiqh, yanda menene maslaha cikin Allah ya hukunta kaza. Saboda haka idan kaza ɗin nan ba zai yi ba, to ya za a yi ba za mu rabu da maslahar ba? Mecece maslahar da ta sa Allah subhanahu wataala ya ce sai an ba da sadaki idan za a yi aure misali?
To idan ya zama cewa babu sadakin fa, za a iya yin auren nan bashi a biya sadakin daga baya, matuƙar ba a cutar da wannan maslahar da ta sa aka ce a bada sadaki ba, a iya yin auren bashi a biya sadakin daga baya, kamar irin wannan. To wato shi minhaj shine ma'alim ne da suke nuna ruhin addinin su. Ita kuma shir'a, wa in kana ruhin kalmar a nan lughatan ne, amma istilahan shine ɗaiɗaikun al'amuran da suke cikin shari'a. Minhaj kuma abin da za a ɗaure su da shi gaba ɗaya a haɗa su. To kowace al'umma da ka gani da Allah ya aiko, akwai tana da shari'ar da Allah ya bata, sannan akwai ruhin shari'ar wanda shine usul na fikir ɗin wannan al'umma ko usul na fiqh na wannan al'ummar. Ko saboda haka ko da a ce wani hukunci a cikin shari'ar ya wani dalili na maslaha na al'umma ya sa wani hukunci ba za a iya amfani da shi ba, to ba wajen wata al'umma za a tafi a je a nemo hukunci ba, a aro hukunci ba. A cikin minhaj na wannan al'ummar za a koma, a ciki za a nemo mecece maslaha da ta sa Allah ya shar'anta wannan hukunci tun farko, sannan a nemo hukuncin da za a yi replacing ɗinsa da shi. Haka ake a addini. A kuma wannan shine abin da Allah ya ba kowace al'umma. Saboda haka kowace al'umma ba ta buƙatar sai ta je wajen ba Kiristoci ba sai sun zo wajen musulmi neman hukunci ba, Yahuda ba sun zo sai sun zo wajen musulmi neman hukunci ba, matuƙar dai za su yi amfani da littafin su yanda Allah ya sako da shi, matuƙar ba za su yi yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi ba, matuƙar ba za su yi yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi ba, matuƙar kuma ba za su yi san zuciya cikin ta'ammuli da minhajin da Allah ya ba su ba. Amma idan za su yi, wanda kuma sun riga sun yi din, sun yi compromising, to abin da ya fi shine su ajiye littafin gaba ɗayansa su zo su bi addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da ya fi, saboda shi Annabi Isa da Allah ya aiko shi cewa yayi musaddiqan lima baina yadayhi, yana gasgata abin da yake gabaninsa, amma ba a ce littafin sa muhaiminan alaihi ba. Amma littafin Annabi Muhammadu shi kuma Allah ya ce wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alaihi. To shi kadai ne muhaiminan alaihi, saboda haka shi ya shafe kowanne, ajiye wani za a zo a bi shi, ba zuwa za a dinga masa ɗauki ɗai-ɗai ba, zai yiwu ai haka ba. A tu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawma al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wa Allahu bighafilin amma ta'malun. Fahkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min al-haqq. Ya Rasulullah, ke musu hukunci da abin da Allah ya saukar maka na gaskiya. Wala tattabi ahwa'ahum, karka bi san zuciyarsu, amma ja'aka min al-haqqi, kabar abin da ya zo maka na gaskiya. Da kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowa a cikin ku mun bashi shari'a kuma mun bashi manhaj na shari'a. Walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida, da Allah ya so sai ya sanya ku gaba ɗayan ku ku zama al'umma ce guda ɗaya, gaba ɗayan ku ku zama al'umma ce guda ɗaya, ba sai ya karkasa ku ya rarraba ku ba. Walakin liyabluwakum fima atakum, amma ya yi haka ne Yahudawa daban, Kiristoci daban, Musulmai daban, liyabluwakum fima atakum, saboda ya jarrabe ku cikin abin da ya baku. Fastabiqul khairat, saboda haka ku yi musabaka, ku yi rigengento cikin neman alherin Allah madaukakin sarki. Lallahi marji'ukum, gaba ɗayan ku da wajen Allah za ku koma, jami'an, gaba ɗayan ku. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifuna, kuma idan kun koma wajen Allah nan gaba ɗayan ku, to Allah zai muku hukunci cikin abubuwan da kuka yi saɓani akai gaba ɗaya. Allah zai muku hukunci, zai gaya muku waye mai gaskiya, waye mara gaskiya cikin dukkan abubuwan da kuka yi saɓani. فأنحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم فاحذرهم أن يفتنوك عن بعد ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. وأن احكم بينهم بما أنزل الله، يا رسول الله kai musu hukunci da abin da Allah ya saukar. Ala tattabi ahwa'ahum, karka bi son zuciyarsu, wa hadharhum an yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilayk. Sannan kai ka kiyaye su, wayannan mutanen mayaudaran mutane ne, ka kiyaye su kar su zo su fitine ka, wato kar su Ja ra'ayinka an ba'di ma anzalallahu ilayka, gabarin wa'ansu daga cikin abubuwan da Allah ya saukar maka. Wato wannan aya ta sauka cikin wa'ansu Yahudawa wa'anda suka haɗa baki suka ce mu je wajen Annabi Muhammadu mana, mutumin nan na Madina, mu je wajen shi mana, mu ce mana hukunci da irin abin da ranmu yake so, mu gaya masa yadda muke so ya mana hukunci. In ya yi mana hukunci da wannan abin, to sai mu zo mu gaya wa jama'a mu ce to kun gama ba ma da abin da yake cikin littafin sai yake hukunci ba. Suka yi wannan tattauna, suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu in dai za a yi hukunci to da abin da yake cikin Qur'ani za a yi, ba za a kauce masa ba. To shine wannan ayar ta sauka take wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayanin cewa ai da mun ba da kyakkyawan niyya suka zo ba. Saboda haka wala tattabi ahwa'ahum, kakka bai san zuciyarsu, wahdharhum, kai kafa kafa da mutanen nan, an yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilaika, saboda niyyarsu ba mai kyau bace. Niyyarsu shine su tashe ka daga kan abin da Allah ya saukar maka zuwa wani abu na san zuciyarsu. Fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd zunubihim. Idan kai musu hukunci da abin da Allah ya saukar, amma sai suka ƙi bin wannan hukuncin, to ka sani abin da yasa suka juya baya suka ƙi bin wannan hukuncin, Allah ne yake so ya kama su da waɗansu zunubai da suka yi. Saboda waɗannan zunuban da suka yi, Allah yana so ya kama su, sai ya kau da zuciyarsu ga barin bin gaskiya. Shi Allah idan mutum ya faɗa da shi, Allah ba kashe mutumin yake ba. In yana faɗa da mutane ba kashe su yake, a lalata masa zuciya yake yi, ya zama ba ta iya bin gaskiya, ba ta iya ganin gaskiya, kwakwalwarsu ba ta iya tunanin gaskiya. To sun yi wasu zunubai ne Allah yake so ya kau da su daga gaskiya saboda wayansu daga cikin zunuban da suka aikata. Wa inna kathiran minan nasi la fasiqun. Mafi yawancin mutane fasikai ne, ba sa son gaskiya. Mafi yawancin mutane. Wato duk inda akthariya ta zuwa Qur'ani zaka ji abin da yake biyo bayan ta ba mai kyau ba ne. Inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'din illa alladhina amanu minhum. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Shi yasa idan ka riƙe gaskiya, to kasancewar ba ku da yawa da kuke kan wannan ra'ayin kar ya dame ka. Dama aksariya bata cika son gaskiya ba a mafi yawancin lokuta. Afa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Afa hukmal jahiliyyati yabghun. Ya Rasulullahi, yanzu da za ka yi musu hukunci su ki bin hukuncinka, so suke kai musu hukunci irin na jahiliya, ka bar abin da Allah ya saukar, ka koma bin son zuciya irin hukunce-hukuncen da ake yi na jahiliya. Ai ba zai yi ai haka ba. Wa'yansu mutane ne suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Yahudawa ne duk gaba ɗayansu, a ƙabilun Yahudawa da suke Madina. Sai rigima ta haɗa su tun kafin Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama zamanin jahiliya. Da rigima ta haɗa su, sai zama ƙabila ɗaya ta fi ɗaya ƙarfi. Saboda haka sai suka kallafa musu duk lokacin da bawa a cikinmu ya kashe, duk lokacin da ɗa a cikinku ya kashe bawa a cikinmu, to mu ɗa za mu kashe a matsayin ramuwa. Duk lokacin da kuka yi mana kisa, to diyar mutum biyu za ku ba mu, mu kuma muka yi muku kisa, diyar mutum ɗaya za mu ba ku. Wato sai zama cewa an yi establishing a haka cewa wannan ƙabila ta fi wannan ƙabila daraja, saboda haka komai a cikin wayannan ɗaya na daidai da guda biyu a cikin wayancan. Kuma aka yi ta tafiya a haka a zamanin jahiliya ɗin, har ta kai ga cewa Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai rigima ta haɗa su. Rigima ta haɗa su, sai wayannan ƙabila mara mai rauni suka ce ba za mu ba ku diyan mutum biyu ba, daman ko da muke ba ku diyan mutum biyu ai ba mun yadda ba ne a ranmu, kun ƙarfin mu kuka idan mun san cewa ba yadda za mu da ku, amma yanzu tun daga wannan mutumin na Madina Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, to mu tafi wajensa mu je mana hukunci. Suka je Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu hukunci na gaskiya. Shine Allah yake gaya masa cewa to idan ma sun juya baya game da wannan hukunci da kai musu na gaskiya, cewa dukkan mutane ɗaya suke, dukkan su bashar ne, idan an yi kisa a nan diyar mutum ɗaya ce, idan an ji ciwo kisas ne, an yi kaza kaza ne, ba wani fifiko tsakanin mutane da mutane. Allah ya ce to idan suka juya maka baya ka ƙyale su, Allah ne ke so ya jarrabe su saboda Wa'yansu daga cikin zunubansu. Afa hukmal jahiliyyati yabghun, so suke kai musu hukunci irin na jahiliya, irin wancan hukuncin da su suke yi da suna fifita wa'yansu akan wa'yansu. Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Wani hukunci ne yafi hukuncin Allah inda a ce masu imani ne mutanen da ake wa hukunci? A duk mai imani ya san babu hukuncin da ya kai hukuncin Allah subhanahu wataala. Duk hukuncin da za a yi bai kai hukuncin Allah ba. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. يا أيها الذين آمنوا، يا كون دوك إيماني الله مدوكين سركي، لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Kar ku riƙi Yahudawa da Kiristoci su zama su ne auliya'unku, wato su ne majibinta lamarinku. Majibincin lamari shi ne mutumin da duk al'amarin da za ka yi sai ka sa shi a ciki, ko da a nesa yake, yadda ba za ka sa shi a ciki ba, to shi ne reference point ɗinka. Lokacin da za ka yi wani abu muhimmi, akwai wani mutumin da kake tunowa a ranka kake to idan yanzu da wani zai ji me zai ce, bai kamata ka yi kaza ba saboda in na yi kaza wani ba zai ji daɗi ba, in na yi kaza wani ba zai ji daɗi ba. To duk wannan mutumin da shi kake tunani a ranka lokacin da za ka yi wani abu, ko da ba ka sa shi a ciki ba, to wannan mutumin ya zama waliyul amri kenan a gare ka. Shine Allah yake cewa ko wanda kuka imani da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya. Kar ku mai da Yahudawa da Nasara su zama su ne awliya'u amrikum, zama su ne majibinta lamarin ku. Ba'duhum awliya'u ba'din, sashin su su ne majibinta lamarin sashi a cikin su. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Amma duk wanda kuma ya ƙi ji bayan Allah ya mana wannan wa'azi, ya ɗauke su suka zama su ne majibinta lamarinsa, fa innahu minhum, to shi ma zama ɗaya daga cikin su kenan. Inna Allah la yahdi al-qawma az-zalimin. Hakika Allah subhanahu wata'ala baya shiryar mutanen da suka zama azzalumai, suka zalunci kansu. Duk wanda yana musulmi amma ya ɗauki Yahudawa da Kiristoci suka zama su ne majibanta lamarinsa, to wannan mutumin hakika ya zama cikin azzalumai kenan, ya zalunci kansa. Shi ko mutum ko kansa ya zalunta, to ya yi wa Allah laifi, saboda kan nasa ai ba nasa ba ne, shi gaba ɗayansa halittar Allah ne. Kuma abin da Allah yake buƙata a wajensa shine miƙa al'amuransa zuwa ga Allah, ya sallama wa Allah. Ba zai yi komai ba sai abin da zai yarda da Allah, ba zai yi komai ba sai abin da Allah ya ce yayi madaukakin sarki. Kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu bizalika umirt. Ya zama cewa da sallarka da dukkan ibadunka da rayuwarka da mutuwarka komai na Allah ne madaukakin sarki, ba wani abin da kake yi naka na kanka, komai ka miƙa wa Allah, baka haɗa masa tarayya cikin wannan miƙa masa kanka da kai ba. Wannan shine abin da ake nema a wajen mumini. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم، وإن ذاك ga suna gaggawa cikin sai sun yadda da Yahudawa da Kiristoci, kullum suna neman yardar su. Fatara allazina fi qulubihim maradun, to wa'annan mutane ne wa'anda daman zukatansu da ƙuraje a ciki, zukata ne waɗanda suke cike da laifuffuka, saboda haka sai rashin lafiya ta kama su. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Wato idan ɗan adam ya kasance ya in ɗan adam ya aikata laifi, to wannan laifin zai ɗigo a zuciyarsa kamar baƙi, ɗigon baƙi a zuciyarsa, amma shi ɗigo ne mai naso. Idan ya ƙara yi sai wannan baƙin sai ci gaba da naso a zuciyar.
Yana naso a zuciyar, yana naso a zuciyar, har sai ya mamaye zuciyar, ya zama ko ina wannan baƙin ne na zunubi a cikin zuciyar. To daga lokacin da ya mamaye zuciyar, sai ya zama zuciyar ba ta iya tunanin alheri, ba ta iya aikata alheri, ba ta iya yin komai sai abu mara kyau. To zuciya ta samu rashin lafiya kenan. Su ne wanda Allah yake sifanta su da cewa fi qulubihim marad fazadahumullahu marada. Dama akwai rashin lafiya a zuciyarsu, saboda haka sai Allah ya ƙara musu rashin lafiya. Mutanen da ake siffantawa da haka su ne munafukai a cikin al'umma kenan. Jikinsu yana tare da musulmai, jikinsu yana tare da musulmai, amma zukatansu suna tare da wayanda ba musulmai ba. To wayannan su ne mutanen da suke rige-rige wajen ƙoƙarin sai sun yardar da Yahudawa da Kiristoci. Kullum yadda Yahudawa da Kiristoci suke nema saboda wannan rashin lafiya da take cikin zuciyarsu. Idan da za ka tambaye su me yasa suke haka, yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. Sai su ce to ai ba mu san abin da zai faru ba, wataƙila ko nan gaba za mu buƙace su, muka sani ko a zo ya zama cewa su za su yi nasara akan musulmai, a zo a yi wani yaƙi. Shine kullum abin da suke tsoro. Gani suke kamar addinin nan ba zai kai labari ba. To idan addinin nan bai kai labari ba, ya zama cewa su wancan mutanen su suka yi nasara, kuma mu ba mu riga mun ƙulla wata kyakkyawar alaƙa da su ba, za mu sha wahala. Saboda haka gara mu yi abin da za mu yarda da su, saboda ko da wani abu ya faru nan gaba, to aƙalla dai sun san muna tare da su. To wannan shine kullum abin da suke tunani. Kullum munafiki abin da yake tunani shine jama'ar da yake cikin ta ba lallai ne ta yi nasara ba, jama'ar da yake cikin ta ba lallai ne ta yi nasara ba. Saboda haka in ma ba ta yi nasara ba dai yana da mafaka, in ba ta yi nasara ba yana da makoma. Dukkan wanda yake ko ɗan siyasa ko wani ma'aikacin gwamnati ko ma kowane irin mutum ne da yake da alaƙa da gwamnati, amma ya kwashe dukiyar al'ummarsa ya je ya kai wata ƙasa ya ɓoye, to irin wannan ciwon ne a jikinsa. Ciwo ne na zuciya wanda yake da alaƙa da ciwon munafunci a addini. Yana ganin kamar wannan al'ummar ta ba za ta kai labari, wannan al'ummar ta ba za ta yi nasara ba, wannan ƙasa fa rushewa za ta yi, wannan ƙasa fa ba inda za ta. Saboda haka sai tattara dukiyar al'ummarsa sai tafi ya je kai ta wani waje ya ɓoye. Kuma yana tunanin duk da wannan al'ummar ta rushe, shi yana da inda zai gudu ya je ya ɓuya. Kafin al'ummar ta rushe shi kuma ya mutu. Sai duniyar gaba ɗaya kwana nawa ake yi? Gaba ɗaya duniyar kwana nawa ake yi? Lokacin da kake ta ƙoƙarin tara wannan dukiyar shine lokacin da kake da shi na ka rayu. Lokacin da ka gama ɗiba, ka gama tarawa, ka gama ɓoyewa, ka kuma tsufa yadda ko daɗin dukiyar ma ba za ka iya ji ba. Kuma a daidai lokacin mutum ya kai wani miƙati a rayuwarsa da ba abin da yake tunani sai jama'arsa kuma. A lokacin ne tunanin identity kuma zai set in, sai fara tunanin to ya zan je in zauna cikin mutanen da ni da su ba iri ɗaya. Ka kuma sace dukiyar al'umma ka je ka ɓoye a wani waje daban, kuma ba za ka iya zuwa can ka rayu. Ka ga me kenan aka yi? A wannan shine wai asara 10 da 20 kenan. To ciwo ne na munafinci yake damun mutane, wanda mutum yana cikin al'umma amma ba wannan al'ummar da yake cikinta ba ita yadda da ita ba, wata al'umma daban ya yadda da ita. Shi idan kana cikin al'umma, wato za ka karɓe ta ne da kyanta da muninta gaba ɗaya. Ba cewa aka kai ka aikata mummunan da yake cikinta ba, amma babu wata al'ummar da ba ta da matsala, babu ita. Kowace al'umma a duniya tana da matsaloli irin nata. Kuma har al'ummar da take burge ka ɗin, inda za ka je ka zauna cikinta, za ka ga matsalolin irin nata, za ka ga matsalolin da take da shi irin nata. To al'ummarka da kake zaune a cikinta, kullum ƙoƙarinka shine ya za a yi wannan al'ummar ta ci gaba ta wuce inda take. Abin da ka samu na ilimi wanda har ya sa ka iya gano cewa al'ummarka tana da matsala, wannan ɗan abin da ka samu na ilimi ɗin, ginin da wa'yansu ne suka yi tun ba a haifi kakanka ba wataƙila, shine ya sa har wataƙila inda wa'yancan mutanen sun yi irin abin da ka yi, su ma ba su ɗan ba da gudunmawa ko ya take ba, to wataƙila kai yanzu da kana bayan wani dutse kana can kana bauta wa wani gunki. Saboda haka ƙoƙarin wasu jama'a ne tun kafin a haife ka, tun kafin a haifi babanka, tun kafin a haifi kakanka, ya sa har ka ɗan samu abin da ka samu na ɗan ilimi da ‘yar waye wadda har ta sa ka iya gane cewa al'ummarka tana da matsaloli.
So maimakon ka gudu daga cikin al'ummar taka, maimakon ka sace dukiyar al'ummar taka ka je ka kai wani waje, sai ka tsaya ka ba da gudunmawa ka koya take al'ummar taka a ɗan gyara ta. Wannan shine abin da ya kamata. Amma idan ya zama cewa da wannan rashin lafiya a zuciya, to sai ka ga mutum kullum tunaninsa shine nakhsha an tusibana da'ira, kar a zuwa yi mana ƙofar rago, wannan mutanen da muke cikin al'ummar da muke kafar mu zuwa yi mana ƙofar rago. Asallahu an ya'tiya bil fathi. To kana nan zaka ga Allah ya kawo fatahi wannan al'ummar da kare na, aw amrin min indihi, ko kuma wani al'amari daga wajen Allah ɗin kaga ya zo. To da yake Allah yana ba mu labarin jama'ar Annabi Muhammadu ne a wannan lokacin, sai kuma aka zo aka samu fatahu Makka. Sai aka samu fatahu Makka. Wayanda suke ta tunanin nakhsha an tusibana da'ira, kar wani abu ya faru, Yahudawan nan zo su yi nasara, kuma wannan mutanen da Annabi Muhammadu nan ya zama shi nasara ba, sai Allah ya kawo fatahu Makka. Aka zo aka yi fatahu Makka, ya zama Annabi sallama ya cinye kabilun Larabawa da suka fi kowanne ƙarfi da influence a duniya a wannan lokacin, su ne Qurayshawa da mutanen Makka da waɗanda suke da hulafa ɗinsu, waɗanda suke alliances ɗin, suke da alliances da su. Sai Annabi sallama ya zama cewa ya cinye su, ya tattaro kuma ya dawo Madina duka ƙabilun Larabawa waɗanda suke da alliances da Qurayshawa a lokacin. Sai kuma suka taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zo wajensa suka yi ta alliance da shi. Shine abin da ake kira amul wufud, wanda group group na mutane, delegates, suka dinga zuwa daga gari gari, ƙauyuka ƙauyuka, ƙabila ƙabila, suna zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda su zo su yi alliance da shi, wato protections ne suke nema. Shi yasa musuluntar da aka yi mai yawa ɗin nan kusa da ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ka kalli abin daga perspective na tarihi, ka san musulunta ce wacce da yawa daga cikinta tana da political undertone, akwai siyasa a cikinta. Shine dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana rasuwa, sai aka samu mutane da yawa wanda sun yi ridda. Wasu dalilinsu ai sun ba Annabi Muhammadu ne saboda influence ɗin shi a cikin Larabawa a wannan lokacin. To yanzu idan suka bi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wanda shine khalifansa, shi yanzu ba shi da wannan influence ɗin. Za su ci gaba da samun irin wancan protections ɗin da suke samu lokacin da suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama? Har wani mawaƙin yana cewa: "Radina Rasulullahi iz kana bainana, fama baluna narda bi hukmi Abi Bakr." Mun yadda da Annabi Muhammadu lokacin da yake cikin mu, amma yanzu me ya haɗa mu da wani Abubakar da za mu yadda da shi? Su abin da ba su gane ba shine abin ba political alliances ba ne, spiritual alliances ake. Addini ne wannan, ba siyasa ba ce. Idan ka ga siyasa a ciki, ko ka ga tattalin arziki a ciki, ko ka ga zamantakewa a ciki, by product ne, biyowa suka yi, ba su ne asalin madarar al'amarin ba. Madarar al'amarin wannan spiritual alliances ake yi, addini ake yi, kuma saboda Allah ake yi. Kuma idan ka shigo ciki, to ka shigo kenan zuwa sojan badakare. Ba siyasa ba ce da yau kana wannan party, gobe kana wannan party, ba siyasa ba ce. Addini ba a yi masa haka. Ita siyasa ce take da maslaha, kuma kullum maslahar ake bi. Idan ka ga ba maslahar ka a nan, sai ka tashi ka koma can inda kake da maslaha. Amma shi addini ba haka ake yin sa ba. In ka shigo, ka shigo kenan, ko kana ciki ne gaba ɗaya ko baka ciki gaba ɗaya. Kuma idan baka ciki, to ka yi declaring kanka abokin faɗa kenan. Idan kuma kana ciki, to kana ciki. Idan mutanen ciki ma ka ga sun samu matsala ko sun lalace, to ba guduwa za ka yi ba, tsayawa za ka yi, sai an gyara dole. Yadda za ka yi gyara a waje, haka za ka yi gyara a ciki. Idan ka ga cewa mutanen ciki ɗin suna da matsala, haka ake yin addini. Asallahu an yati bil fathi, shi kuma Allah ya kawo fatahi kamar fathu Makka da ya zo, a amrin min indi, ko kuma wani al'amari daga wajensa, fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Sai kaga suna nadamar abin da da suka bari a ransu wanda ba su gaya wa kowa ba. Yanzu kuma sai abin ya zo ya dame su, saboda sun ga abin da duk suke tsammani bai faru ba. Wannan al'ummar da suke tsammani cewa za ta sha wuya, ba ta sha wuya ba. Waccan al'ummar da suke tsammani za ta yi nasara, ba ta yi nasara ba. Ilimi da wayewa da ci gaba da suke tsammanin akwai a can, sai su gane ashe duka cika baki ne, kuri ne, abin bai kai yadda suke tsammanin sa ba.
ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم، أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم، Habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Wa yaqulu alladhina amanu haula alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum. Wanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, idan suka ga wa'ancan mutane, wato wanda suke akwai marad a cikin zuciyarsu, akwai munafunci a cikin zuciyarsu, sai su dinga mamaki. Mamaki yana kama suna ce haula allazina aqsamu billahi jahada aymanihim innahum lama'akum, ba wa'annan ne mutanen da suka dinga rantsa-rantsa suna cewa suna tare da ku ba? Mamaki, ashe haka suke? Ashe ba da gaske suke ba? Ashe da munafunci a ransu? Ashe da baki ne suke tare da ku, zuciyarsu ba ta tare da ku? Allah ya ce to ku daina mamaki, ba abin mamaki ba ne. Habitat a'maluhum, ai mutane ne waɗanda ayyukansu sun lalace, fa asbahu khasirin, suka zama cewa sun yi asara a duniya, sun yi asara a lahira. To menene abin mamaki cikin abin da suke aikatawa? Duk mutumin da yake da irin wannan rashin lafiya a zuciyarsa, babu mamaki idan ka same shi a haka. In zuciya ba ta da kyau, to aiki ba zai yi kyau ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil jasadi mudghatan idza saluhat saluha al jasadu kullu, inna fil jasadi mudghatan idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb, ala wa hiya al qalb, ala wa hiya al qalb. A cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru. A jikin ɗan adam akwai wata tsoka, idan ta lalace dukkan ɗan adam ya lalace. Wannan tsokar ita ce zuciya, ita ce zuciya, ita ce zuciya. To zuciyar nan ita ce mutum. Idan ta lalace to mutum ya lalace. Idan ta gyaru to mutum ya gyaru. To mutanen da zuciyarsu ta riga ta lalace, akwai rashin lafiya a cikinta, sun zama barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun, munanan ayyukan da suke aikatawa sun riga sun lalata musu zukatansu. To ai ba za ku yi mamaki idan sun zo sun rantse kan ƙarya sun ce suna tare da jama'a ba, bayan ƙarya suke a ransu ba sa tare da jama'a. Habita a'maluhum, mutane ne wa'anda ayyukansu suka riga suka lalace. Fa asbahu khasirin, saboda haka sun yi asara. Ku daina mamakin abin da kuka gani tare da su.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه، من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
يا أيها الذين آمنوا, يا كون دوكي إيماني da Allah, man yartadda minkum an dinihi, wanda duk imaninsa ba na gaskiya ba ne, wanda har ta kai ga cewa daga baya ya zo kuma ya bar addinin, bayan da ya yi imani da Allah a fili, ya zo kuma ya fasa ya bar addinin, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Kaga nan ba maganar ma hukunci ake ba, ana gaya maka practically abin da zai faru shine Allah zai zo da wa'yansu mutane yuhibbuhum, wanda Allah yana son su, wa yuhibbunahu, su ma suna son Allah madaukakin sarki. Shi mutumin da Allah yake son shi, to shine mutumin da zai amfana da soyayyar da yake wa Allah. Malamai suna cewa a duk soyayyar da babba a addini yake yi wa ƙarami, idan shi ƙaramin baya son babban, to soyayyar da babban yake masa ba za ta amfane shi ba, sai dai in babban shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Wato a samu wani salihin bawan Allah yana son wani matashi da shirya, amma shi matashin baya son shi, to soyayyar da shi wannan mutumin kirkin yake wa wannan yaron ba za ta yi masa amfani ba, ko da kuwa wannan mutumin kirkin annabin Allah ne, yana son wannan mutumin da shirya, amma shi wannan mutumin da ake so da shirya shi kuma baya son wannan annabin, to soyayyar da annabin take masa ba za ta yi masa amfani ba. Soyayyar da wannan annabin yake masa ba za ta yi masa amfani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bu'istu hadiyan wa laysa li min al-hidayati shay. Allah ya aiko ni don in shiryar da mutane, amma shiryar ba a hannuna take ba, a hannun Allah take. Wa bu'itha shaytanu ghawiyan wa laysa lahu min al-ghawayati shay.
Allah ya aiko shaiɗan shi kuma ya batar da mutane, amma shi ma batarwar ba a hannunsa take ba, a hannun Allah subhanahu wa ta'ala take. Amma idan ya zama Allah ne yake son mutum, to mutumin ko da baya son Allah, Allah zai karkatar da zuciyarsa ya dawo ya fara son Allah. Saboda idan Allah yana son mutum, to wannan mutumin ba zai halaka ba, zai lalace ba, komun rashin kirkinsa sai ya dawo ya so Allah, kuma ya aikin da zai sa Allah ya ci gaba da sansa, kuma Allah ya saka shi cikin mutanen kirki. To shi sa sai Allah ya siffanta waɗannan mutane, Allah yana wa mu'minai gori cewa ko da kuka yi kuna son Allah, ko da kuka ku mu'minai, ko da kuka ku kuna aikin kirki, ko da kuka ku akan addini, to Allah ne yake son ku, shi sa kuka yi haka. Amma daga ran da kuka yi faɗa da Allah, kuka fita daga addinin Allah, ya allazina amanu man yartadda minkum an dinihi, wanda ya bar addinin sa ya yarda ya ce ya dina, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, to Allah zai zo da wa'ansu mutane, yuhibbuhum, yana son wayannan mutanen, wa yuhibbunahu, kuma su ma wayannan mutanen suna son sa, azillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin. To wannan shine ɗaya daga cikin alamomin mumini. Alamar mumini shine duk lokacin da ka gan shi cikin muminai ƴan uwansa, azillatin 'alal mu'minin, mutum ne mai kaskantar da kai. In ka gan shi a cikin ƴan uwansa muminai, zaka ce shi ba kowa ba ne. Kaskantar da kai, kyakkyawar mu'amala, yi wa mutane sallama kafin su yi masa sallama, taimaka musu, duk inda za a yi wani aiki na alheri za a gan shi a wajen, kuma ba za ka taɓa ganin alamar girman kai a jikinsa ba, ba ka taɓa ganin alamar jiji da kai a jikinsa ba. Duk siffar da za ka gani a jikinsa siffa ce ta tawadu, mutum ne mai tsananin ƙasƙantar da kai a wajen mutanen da suke mutanen kirki. A izzatin alal kafirin, amma kana so ka ga girman kansa da ɗagawarsa, kana so ka ga jiji da kansa, kana so ka gan shi a matsayin mutumin da ya san darajar kansa da ƙimar kansa, to ka gan shi a cikin kafirai. Idan ka gan shi a cikin kafirai, za ga yadda yake ɗaga kai, yana jiji da kai, saboda kar ma su rena shi, ya ba da dama su rena shi, saboda haka su yi amfani da renin da suke masa su rena musulmi. Saboda haka duk mutumin da yake musulmi ne na kirki, to ba zai ba baya kaskantar da kai cikin mutanen da suke ba musulmi. Zai fito da kansa idan wani expertise ake nuna, wato zai fito da expertise ɗinsa, wata ƙwarewa ake nuna akan wani abu, to zai fito da ƙwarewarsa. Idan iya sa kaya ne, to zai fito da iya sa kayansa. Duk abin da ake nuna na bajinta, to za a gani a tare da shi idan yana cikin waɗanda suke ba musulmi ba, kafirai. Ba wai wanda ba musulmi kaɗai ba, kafirai wanda suka kafircewa Allah, suke faɗa da Allah. Amma idan ya dawo cikin yan uwansa mu'minai, to wannan sifar sai ga duk ya ajiye ta, ya dawo kuma yadda yake, wanda ita ce siffarsa ta asali ta gaskiya, ta tawadu da kaskantar da kai da sauransu. To Allah yana siffanta wa'annan mutanen da ya ce zai zo da su, wanda suke yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina, masu tsananin kaskantar da kai ne idan suna cikin mu'mini, a izzatin 'alal kafirina. Amma idan suna cikin wanda suka kafircewa Allah, suna ɗaga kansu, suna nuna kansu. Yujahiduna fi sabilillah, sannan suna mujahada saboda Allah. Mujahada nan ta hada tun daga mujahadatun nafs, dukkan abin da za a yi wanda zai taimaka masu addini su gyaru, addini ya gyaru, tun daga kan mujahadatun nafsi da zai yi har zuwa taimakawa bayan Allah da zai yi, har zuwa duk abin da ake buƙata wanda sai an yi shi sannan addini ya gyaru. To wannan shine abin da ake kira mujahada. Saboda haka su wayannan mutanen kullun cikin mujahada suke, yujahiduna fi sabilillah, suna mujahada saboda Allah. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa taɓa jin tsoron wai wani mai zargi zai zarge su saboda mujahadar da suke saboda Allah. Sannan wannan sifa da suke da ita ba fa su suka ba kansu ba, zaɓi ne na Allah. Allah ya ga dama ya zaɓe su, ya mai da su haka, shi sa suka zama haka ɗin. Zalika fadlullahi, wannan falala ce daga Allah, yutihi man yasha, kuma wannan falala da ta Allah, Allah yana ba da ita ne ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim, hakika arzikin Allah mai yawan gaske ne, Allah mai yalwa ne, arzikinsa mai yawan gaske ne. Alimun, Allah mai tsananin sani ne, kuma sanin sama mai yalwa ne, mai faɗin gaske. To dan za mu dakata in Allah ya yarda, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora daga inda muka kwana. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت, فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك, إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت, تباركت ربنا وتعالى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا رب العالمين. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها, أنت خير من زكاها, أنت وليها مولاها. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها, أنت خير من زكاها, أنت وليها مولاها. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها, أنت خير من زكاها, أنت وليها ومولاها. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.